Malam Aminu, baka san yau ne final na Najeriya ba? Na kamar kai abin bai dame ka ba.
Matsoto, in gaya ma gaskiya, ya rima. Jama'a, da Allah bari da ni da ku mu haɗu mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma mu gaya ma wannan gaskiya, duk da na san ya san gaskiya. Da Allah jama'a, da sojan Najeriya ƙwaya ɗaya da ɗan bol ɗin Najeriya complete ɗin su, 'yan bol ɗin Najeriya, wa ya fi muku amfani a ƙasar ku?
Sojan Najeriya.
Abun fa da nake so ka gane guda ɗaya shine, saboda cin mutunci irin namu na ƙasar mu, ɗan bol ɗin Najeriya kuɗin da yake ɗauka a wata ɗaya kwana 30, idan ka shiga gidan soja a kurtu har ka yi shekara 30 da ka yi ritaya, billahi lazi ba lalle ka samu rabin kuɗin da ya samu a wata ɗaya na duniya ba. Kwana 30 zai yi, sai ka yi shekara 30 baka samu kuɗin da ya samu a kwana 30 ba. Wanda da ɗan bol ɗin da kai soja, wa ya fi amfani? Soja ne kana bacci yana gadin ka, yana gadin ƙasar ka, yana gadin dukiyarka, yana gadin iyayenka, yana gadin dabbobinka, yana gadin shagonka, yana gadin ka. Ba dan ka fi shiga ta ba. Ya yi haka ne ya sadaukar da rayuwar shi da kansa don ya taimaki ƙasarsa. Amma 50,000 ake basa a wata, amma dan bol zai ɗauki miliyoyin kuɗi, wanda banda hauka na bol abu ne zaka buga ta ka bi ta da gudu. Ba ma wannan zai bata maka rai da 'yan Najeriya ba. Wai kwanan nan na ji wai a wancan wasan da aka buga, wai heart attack ya samu wasu mutum biyar sun mutu. Yarima, nan aka zo aka saka ma 'yan maulidi bom, haka bai ɗaga ma wasu hankali sun mutu ba saboda heart attack na an kashe 'yan uwansu a wajen ambatan Allah. Yarima, haka ake zuwa a sa mutane kidnappers su kashe mutanenmu, su yi fyaɗe, a musu bidiyo. Yanzu na ga wani bidiyo da fito kwanan nan, an rataya mu amarya da ango, an kama su. Amarya ne fa za a kai su mun biki, aka kama su, an wulaƙanta su, an sa musu kayan soja da bindiga da kidnappers suna magana kansu. Wannan duk bai sa heart attack ya kashe ka ba, sai akan ƙwallo, saboda tsinanne ne kai. To abin da Allah ya ce zai tashi mutum, abin da kake so za a tashe ka. Duk uban da heart attack ya kashe shi akan ball, to don uwarsa a stadium zai tashi insha Allah. Wannan rashin imani ne. Sannan ina so ka gane wani abu da Najeriya. Wannan fa kofin ko an ci, a matsayinka na ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa da kake cikin bala'i, na rantse da Allah Annabi Muhammadu, babu ta inda abin zai amfane ka.
Babu.
Babu ta inda kofin nan za ta amfane ka ko an ci. Wai saboda rainin waye, wai da shugaban kasa da mataimaki da waye sun haɗa kuɗaɗe, an ware miliyoyin kuɗi, za a ɗau shatan jirgi, za a tafi a je a kalli wasa. Allah mun roƙe ka da kyawawan sunan ka ɗari ba ɗaya. Allah ka sa a ci Najeriya. Kai, ni barin gaya maka wani abu. Inda 'yan Najeriya muna da hankali, a lokacin da Najeriya ta ci ƙwallo, lokacin idan duniya iyakanmu, wannan murnan ya kamata mu mai da shi zanga-zanga, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu ba ma farin ciki, mu fito mu nuna wa duniya cewa mu ana zaluntar mu, yunwa tana kashe mana 'yan uwa. Za a tafi bol ɗin banza, 'yan uwanmu da iyayenmu da ke cikin daji su ba su da wutan NEPA, bai je musu ba, balle TV, balle san me ake ciki. Ka gaya mun ta inda bol zai amfane su.
Maƙudan kuɗi aka cire.
Mutumin da ke daji babu wutan NEPA, me ya sani balle TV? Ta ina zai san ma ana bol ɗin? Ka ga ta inda bol ɗin zai amfane sa. Mu wannan kuɗin da ake kashe wa 'yan bol, inda sojoji da security, mun fa faɗa, idan ana so Najeriya ta fara zama lafiya a samu mafita, to a fara kyautatawa masu tsaron ƙasan fa. Babu yadda za a yi banci na ƙoshi ban je ina tsara wani, wallahi.
Gaskiya ne.
So mu muna kira ga 'yan arewa, ina kira ga 'yan arewa, in Najeriya ta ci bol, maimakon wannan murnan mu fito mu kaɗa wa lokacin idon duniya ne yake kanmu, to mu fito mu yi amfani da wannan damar mu gaya wa duniya mu a cikin wahala muke. Mai yayi tsada, buhun shinkafa 75,000.
Albashi
75,000, albashi 50,000, wani ma 20,000. Malaman makaranta akwai har yau mai ɗaukan 15,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shekara nawa zai kafin ya sai buhun shinkafa? Wace irin masifa muke ciki? To idan aka ce an ci bol ɗin, idan duniya na kanmu, mu yi protest. Idan aka ce ba mu ci bol ɗin ba ma, idan duniya iyakan mu, za a ga wani bakin ciki za mu yi. To mu yi amfani da wannan damar mu gaya wa ƙasashen duniya mu a cikin masifa muke da mu da yan uwanmu. Yawwa, ba ruwana da wani ƙwallo, dan ko an ci ba zai amfane ni ba, ko ba a ci ba ba zai amfane ni ba. Duk uban da ya je har ta kashe shi, dama ba kishin musulunci yake ba, kishin bol yake. Allah ya tsine mu uwarsa, Allah ƙara mai nauyin ƙasa. Mun faɗa, mu cikakkun 'yan Najeriya ne masu san Allah, masu san Annabi, masu san al'ummar mu. Allah ka sa mu cika da imani. Amma ni ko a ci ko kar a ci, duk ƙwaya ɗaya ne. Matsala ta 'yan uwana da ke arewa, yunwa iya kashe su, suna siyan abinci da tsada, suna ta kai kukansu, ba a saurara su. In an ci bol ɗin nan, ku yi amfani da wannan daman ku nuna wa duniya, maimakon su ga kun ɗaga murna kuna kun ci, to ku ɗaga kwali ku ce yunwa kuke ji. Ba wannan ba ne a gaban mu. Aikin banza.